Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido kashi na 13. Yini ta cikin tararradi da kuma fargaba. Duk da tana samun relief duk sanda zuciyarta ta gaya mata cewar yau mace. Masoyiya guda ɗaya da take da ita ta ɓangarenta ne wannan lamarin. Sai ta yi ƙoƙarin saisaita ƙwaƙwalwarta tare da addu'ar koma meye ya zame mata sauƙi ne a rayuwarta. Tun da garin Allah ya waye take zaune tangaran tana duban ƙofa zuwa windo. Tana lissafa wucewar mintuna da awanni da yatsun hannunta. Wucewar kowace daƙiƙa bugun zuciyarta ne ke daɗuwa. Ta kalli ƙullin kayanta da ba komai ba ne a cikinsa, illa fararen kayan saƙinta, wanda su ɗaya ne abin da ta mallaka take kuma ji da su. Sallamar da ta ji da baƙin murya ya tabbatar mata ranar barinta rigar yayi. Karon farko da za ta fita daga rigar tun sanda suka shigo ita da mahaifiyarta. Lolo ne ya leƙo kiranta sai ta miƙe riƙe da ƙullinta ta biyo bayansa. Saboda ta san cewa abin ne ya zo, wai in ji mai tsoron wanka. Laila da Yoma ne tsaye a tsakar gidan. Laila cikin ado take da ke nuni da zallan ilimi, dukiya da kuma wayewa. Ta ƙaraso a hankali ta gaida Yoma da ma Laila. Dukkaninsu suka amsa mata da sarƙaƙƙiyar murya. Sosai Inna Furera ta kama kunnuwanta har sai da ta dafe gefen fuskarta saboda tsananin zafi. Banda ɗauke-ɗauke, banda mugun hali. Iya abin da aka kai ki ki shi zaki. Kada ki yarda a kawo min ƙararki. Idan haka ta kasance kuwa, kashinki ya bushe. Kai take kaɗawa da sauri don ta samu ta sake ta. Duka Yoma da Laila sai da zuciyarsu ta motsa saboda tausayi. Sai dai kowannensu da sauƙi saboda sun san taki kaɗan ne ya rage ta rabu da wannan rayuwar. Sanda suka ƙaraso gaban motar, tsaye ta yi kawai tana ƙarewa motar kallo. Tana kissa mai da za ta tsinci kanta a ciki, wai yau ita ce za ta shiga wannan abar? Ki shiga Maimunatu, Anni na jiran mu. Laila ta ɗaga kanta daga danna wayar da take yi, ta yi wa Maimunatun magana. Ajiyar zuciya ta sauke sanda ta shiga motar, sai dai gaba ɗaya a takure take saboda rashin sabo. Sai da suka koma ta gidan Yoman suka ɗauki Annin, sannan suka juya suka nufi hanyar barin rigar gaba ɗaya. Duk inda suka gifta sai Maimunatu ta bi wajen da idanu, tana jin wata kewa tana ratsa ta tun yanzu. Tana jin wani yanayi marar daɗi cikin zuciyarta. Tana kisima yaushe za ta dawo, yau ko gobe, ko kuma ta tafi kenan tafiya ta har abada. Ki saki jikinki Maimunatu, ki sanya wa ranki za ki je ki yi rayuwa ne irin ta kowane yaro da ke gaban mahaifiyarsa. Anni ta faɗa bayan ta karanci damuwa da tunanin da ya cika kwanya da zuciyar Maimunatu. Ƙasta da kanta tana jinjina shi, sannan ta sa hannu a fakaice ta goge ƙwallon da ke shirin sauko mata. Babu abin da yake yawo mata sai wani lokaci can baya da suka baro garinsu na Gyambu, ita da mahaifiyarta Shatu zuwa wannan rigar. A zahiri rayuwar sam marar daɗi ce. To a yanzu ma gata ta cira ta daga nan ɗin zuwa wani wajen. An mata bishara da kyautatuwar rayuwa, to amma kuma sanin haƙiƙanin yadda za ta kaya ɗin. Sai dai Ubangiji, sanin gaibi sai Allah. Kowace irin ƙaddara ce cikin wannan tafiyar kuma? Ku dai ku biyo ni mu je zuwa. Sosai Maimunatin ta buɗe idanunta tana kallon hanya. A wancan lokacin da suka shigo garin akwai ƙarancin shekaru. Shekarunta ba su kai haka ba. To don haka ta dinga kallon hanya abinta tun daga cikin rigarsu har suka fito suka ɗauki hanya ɗoɗar. Bayan 'yan hirarraki mota ta ɗauki shiru. Bacci ya yi awon gaba da Anni, haka ma Yahaya. Sai ita sai direba, sai Laila da ta nutsu ta tattara hankalinta akan wayarta. Ta karanci yadda Laila ke son waya daga ɗan ƙaramin sanin da ta yi mata. Ta saci kallonta kaɗan sai kuma ta sake mai da hankalinta ga titi. Tana kallon yadda Ubangiji ya shimfiɗa ƙasarsa. Wani shashi na ranta kuma cike yake da mamaki. Gashi dai tafiya suke yi, amma kamar a tsaye suke waje ɗaya. Banda tana ganin yadda suke wuce dazuzzuka da bishiyu, tabbas da za ta ce ba tafiya suke yi ba. Awanni 2 cir suka yi suna tafiya kafin Anni ta farka. Ta sanya direba ya shiga da su cikin wani gari suka yi sallah. Kafin su idar kuma sai ga Yahaya nan ya shigo musu da take away, wanda suka wuce da shi mota suka ɗora da tafiyarsu. Tunda ta karɓi ledar abincin take hannunta a riƙe, ba tare da ta ci abincin ba.
Abincin da ta jima rabanta da irinsa. Ta ma manta lokacin tun a zamanin da suke muhalli ita da mahaifiyarta. Cikin ranta take tambaya, anya abincinta ne? Bata sake buɗewa ba sai da Laila ta gama cin nata ta kalle ta. Ki buɗa mana Maimunatu ki ci, ko ba ki son irinsa ne? Ɗan ƙaramin murmushi ta saki ta girgiza kai, sai ta buɗe ledar a hankali. Laila ta bi ta da kallo, wani irin kyau fuskar ta ke fitarwa, fiye da wanda take da shi duk sanda ta yi murmushi. Janye idanunta ta yi tana gyara zamanta yadda za ta ji daɗin ci gaba da danne-dannen wayarta. Zuwa lokacin Maimunatu ta fara kaiwa cikinta abincin. Yawan wanda ta ci sai ya sa ta dinga jin kunyar su ga ledar. Ita kanta ta yi mamaki ƙwarai. Amma kuma daga bisani da ta ga Lailan sabgar gabanta kawai take yi a wayarta. Annu kuma ta koma baccinta sai ita ma ta sake. Duk yadda ta ci burin ganin hanya tun daga Adamawa zuwa Gombe, amma sai da bacci ya mata tsinkaye. Tana gama cin abincin jikinta ya mutu muris, tsohuwar yunwa da ta jima a jikinta ta kwanta. Tsohuwar gajiya kuma ta shekara da shekaru, basussukan bacci da bata san adadin yawansu ba suka taso mata haiƙan. Bata shirya ba bacci ya awon gaba da ita. Wannan kenan. Gombe State, GRA Gombe, Dr. Suleiman Kuma Road. Gidan Dr. Marwan Khalid Akko. Katafaren gida ne wanda ya amsa sunansa ta kowace fuska. Irin ginin da ake yin shi ba don alfahari, fariya ko taƙama gami da almubazzaranci ba. Gini ne na ma'ana da sanin rayuwa da kuma abin da duniya ke ciki. Duba ɗaya za ka yi wa gidan ka san cewa daga zubi da tsarinsa ginin ya zauni matuƙa. Hakan yakan ɗauki hankalin mafiya yawan jama'a ta baka ma shiga cikinsa ba. Gida ne da ke ɗauke da sassa guda huɗu, biyu na matan gidan, ɗaya kuma mallakin mai gidan ne, yayin da ɗayan ɓangaren ya zama mallaki ga mahaifiyar mai gidan, wato Hajiya Maryam Faruk Kumo. Gaba ɗaya gidan mallakin Dr. Marwan Khalid Akko ne, babban limamin Gombe gaba ɗaya. Shahararre kuma sanannen ɗan kasuwa wanda Allah ya yi wa baiwar arziki da ma dukiya gaba ɗaya. Gami da tarin ilimin addinin Islama, wanda shi ya kai shi ga zama cikakken dakta. Hakanan ta fannin boko ɗin ma ba a bar shi a baya ba. Wani irin mutum ne da Allah ya wa baiwar kwarjini da kuma farin jini. Mutum ne mai amfani da ilimin addininsa ainun, mai yawan taimako, sadaka da kuma kyautatawa gaba ɗaya. Duka sirrin nasararsa ya ta'allaka ne ga mahaifiyarsa, jajirtacciyar uwa da ba ta ɗaukar raini ko kuma wargi ko mai ƙanƙantarsa. Tsayayya a kan ‘ya'yanta da kuma jikokinta. Marwan shi ne babban ɗa a wajen Hajiya Maryam Anni. Haka ya sanya ya mata matsuguni cikin gidansa tun bayan rasuwar mahaifinsu. Kuma dama shi ɗin mutum ne mai matuƙar ƙaunar mahaifiyarsa da kuma ƙawazuci, hakan ya sanya ita ma Hajiya Maryam Anni ko cikin yaranta ta fi ji da shi. Duk da cewa ɗan fari ne ba auta ba. Autansa Alhaji Sagir ya so ɗaukar ta ganin kamar ya fi shi dacewa. Amma gaba ɗaya ya hana su haka, ya ce shi ya fi cancanta tunda shi ne babba. Matan Dr. Marwan Akko biyu ne, akwai Hajiya Aishatu wanda take da yara bakwai da shi. Iyarta ta farko mace ce mai sunan Annu wato Maryam, suna ce mata Mama. Sai Jafar ɗa na biyu a wajenta, wanda ya zamanto halitta mafi soyuwa a wajensu. Duka sauran mata ne, Salma, Hafsa, Nadiya da kuma Safina. Sai autansu namiji Kadim. Ɗayan ɗakin kuwa ɗakin amarya Umamatu, tana da yara huɗu ne. Su ma ɗin mata ne, Fa'iza ce babba, sai Khadija Zara'u, sai mai sunan Yoma wato Rahama, suna ce mata Baby. Tsakanin Aishatu da suke kira da Amma da kuma Umaimatu da suke kira da Ammi, zama ne zaman fahimtar juna da kuma zaman lafiya, daidai gwargwado. Yadda Allah ya ɗora wa kowa son Jafar, haka Ammi ke ƙaunarsa. Shi ɗin ɗan gidanta ne tun farkon zuwanta gidan. Amma kuma ta tattara ta miƙa mata shi, shi ma kuma ya ɗauke ta kamar uwa a gare shi. Jafar Marwan Khalid Akko, matashin saurayi kuma matuƙin jirgin sama, mai jini a jika, wanda Allah ya wa baiwar ƙira ta jiki. Baya sahun dogaye ko kuma gajerun maza, matsakaici ne. Yana da murjejjen jiki mai siffar ƙarfi, da ke nuna shi ɗin ma'abocin gym ne, wato motsa jiki. Kalar fatarsa ruwan tarwaɗa ce, wanda ta samu kula da gasken gaske take ba da wani irin launi mai ɗaukar hankali matuƙa. Baya tara suma kamar yadda shi ɗin ba ma'abocin yin aski ba ne. Sai dai yadda yake barin sumar kansa zuwa haɓarsa da kuncinsa. Abin yana da matuƙar ƙayatarwa da kuma ɗaukar hankali. Allah ya zuba masa wani irin mungun kwarjini wanda yake ƙara masa kyan haiba da kuma cikar kamala. Yana da wani irin farin jini na musamman, ba wai a wajen mata kawai ba, a'a, hatta da wajen al'ummar gari gaba ɗaya. Ɗan gayu ne na gasken gaske, gayun wanda ake kira da gayu, ba wai muna gayu ba. Mai tsananin tsafta ne da ya tsani ƙazanta da ma ƙazami. Yana da tsari da kuma dokoki da ya sanya ba kowa ke iya mu'amala da shi ba, kamar yadda shi ma ba kowa yake iya mu'amala da shi ba. Miskili ne na ajin farko, irin miskilancin da za ka yi tunanin bebe ne ko kuma kurma. Magana ko hira ba ta daga cikin abubuwan da ke burge shi. Abu ne mai wuya ka zauna da shi, ka ji wata doguwar magana a bakinsa. Sau tari ya fi gane amfani da body language kamar wani mai ciwon baki ko kuma marar lafiya. Yana da tsananin kamewa da kuma tsare gida. Akwai jinin sarauta sosai a jikinsa. Hakan ya sanya yake da izza da kuma rashin ɗaukar raini. Bai yarda da ƙasƙanci ba, yana da neman na kansa sosai. Mahaifiyarsa ɗiya ce ga turakin Akko, yana matuƙar girmama na gaba da shi. Komai ƙanƙantar shekarun da ka bashi, duk da mutane da yawa sun masa shaidar wulaƙanci da kuma girman kai. Mutum ne mai tsanani ta fannin so ko kuma ƙi. Bai iya so ba, hakanan bai iya ƙiyayya ba. Idan jininku bai haɗu ba, ka fita a hanyarsa kawai shi ya fi maka alkhairi. Yana da tsananin son mahaifiyarsa fiye da kowace halitta a duniya. Mahaifinsa da kuma anninsa suke da gurbi na biyu, don yakan kasa tantance a cikinsu wa ya fi so. Sannan akwai Gwaggo Saddiƙa, ƙanwa ga Anni. Akwai mutanen da yake ganin kima sosai a cikin rayuwarsa da kuma zamantakewarsa. Jabir shi ne aboki kuma amini ga Jafar ɗin. Ɗa ne ga ƙanin mahaifiyar Jafar ɗin. Mahaifiyarsa ta rasu, ta bar shi sanda ta haife shi. Ko juyawa ta ga abin da ta haifa ba ta yi ba. Akwai aminci sosai tsakaninta da mahaifiyar Jafar ɗin. Kuma rana ɗaya aka haife su, da haka ta ɗauki Jabir ta haɗa da Jafar ɗin, ta riƙe su gaba ɗaya. Duk da ta so ƙwarai ta shayar da shi, kamar yadda ta saba shayar da Jafar, amma Anna ta hana ta. Ta ce ta yi haƙuri ya sha madara kawai, saboda gudun samun matsala a nan gaba. Idan hakan ta faru za ta haramta masa duk wata ‘ya da ita ɗin za ta haifa, Jabir ɗin ya ce yana so. Ko kuma wata daga cikin ‘ya'yan ‘yan uwanta, ba a san kuma me Allah zai yi ba. Dukkaninsu sun gamsu sun kuma fahimta. Ta ci gaba da bashi madara, madarar kuma ta amshe shi sosai, ya tashi tubarkalla. Da shi da Jafar ɗin mai shan nono babu bambanci. Sun tashi tamkar ‘yan biyu, don haka ma ake ce musu. Akwai matuƙar shakuwa da fahimtar juna a tsakaninsu. Kowanne ba shi da kamar ɗan uwansa, da shi yake shawara, shi yake gaya wa sirrinsa. Farin jinin Jafar ya sanya yake da tarin ‘yan mata da ke hauka a kansa. Sai dai ko sau ɗaya bai taɓa sha'awar ɓata lokacinsa a kan kowace yarinya ba. A hakan ma kwarjininsa ya sanya mata da yawa sun haɗiye kwaɗayinsu don ba sa iya tunkararsa da zancen soyayya kansu tsaye. Masu tsaurin ido ne ke biyowa ta hannun Jabir, to shi ma Jabir ɗin ya san waye Jafar. Kuma ɗabi'un nasu suna ɗan kamanceceniya. Duk da Jabir ɗin ba shi da miskilanci irin na Jafar, sai dai yana aransa a duk sanda ya so. Hakan ya sa sau tari wasunsu baya ko gaya wa Jafar ɗin ma, yake barin batun ya bi iska. A sannan babban burin Jafar a duniya shine ya zama pilot, wato matuƙin jirgi. Duka hankali, nutsuwa da kuma rayuwarsa ya tattara ne akan karatunsa gaba ɗaya. Sanda yake gab da zama matuƙin jirgi a lokacin da suke komawa gida hutu daga ƙasar da yake karatu, a filin jirgin sama Shahida ta fara ganinsa, ɗiya ga shugaban malamai na ƙasa gaba ɗaya, kuma babban limamin masallacin shugaban ƙasa da ke Abuja. Yarinyar ta yi bala'in matowa a kansa, sai dai tasirin tarbiyya da ta samu ya hana ta bayyana masa. Tana da kunya da kuma tsananin kamun kai. Amma duk da haka ta hana kanta sakat har sai da ta gano waye Jafar ɗin.
Ta shiga tsananin tashin hankali sanda aka gama karanto mata waye Jafar ɗin. Ta ya za ta shawo kansa? Da wannan tunanin ta dinga rayuwa, haka ta dinga ramewa. Kwanaki kalilan ne ya rage musu a gida su koma hutunsu, suka yi wa Dr. Marwan rakiya zuwa Abuja da shi da Jabir. Zuwa taron musabaka na ƙasa da ƙasa da ake gudanarwa a can. A dole ya je ba wai don yana so ba, don bai shirya wa zuwan ba. A cikin hall ɗin kansa yana ƙasa, yana ta danne-danne a wayarsa. Yana jin Jabir ɗin suna hira da wasu matasa biyu da suka haɗu a can ɗin. Har zuwa sanda aka fara gabatar da musabakar, bai ɗaga kansa ba ko sau ɗaya. Sai dai duk wanda ya hau zai yi karatu har ya sauka yana bibiyarsa a cikin zuciyarsa. Yana kuma taya alƙalan cin gyaransu, don shi ma Allah ya bashi haddar Kur'ani izifi 40 cif. Sauran kuma biye ne da Alkur'ani. Kiran sunan wata ɗaliba da aka yi ne, ya ji ɗaya daga cikin abokanan hirar Jabir ɗin ya ce, "Alhamdulillahi, ga sista ɗita." Bai yi niyyar ɗago da kansa ba, amma jin ana sake maimaita kiran sunanta, ganin bata fito ba. Saɓanin sauran ɗaliban da kowa ake kiransa sau ɗaya. Shi ya sanya shi ɗaga kansa sanda ya ji mai kiran sunan ya ajiye abin maganar, alamun ta taso. Daga rukunin kujerun da ke opposite da su ɗin ta taso. Sanye cikin yalwataccen dogon hijabi har ƙasa. Ƙafarta da hannunta duka safar hannu ce, ba ka ganin komai nata sai kyakkyawar fuskarta, wanda nutsuwa ke kwance a samanta. Kansa ya ɗauke ya maida ga wayarsa, amma sai ya samu kansa da dakon jin nata karatun. Ta daidaita zamanta aka tambaye ta wace ƙira'a take amfani da ita, ta faɗa. Mai jan karatun ya janyo mata sannan aka ba ta damar ta ci gaba. Gaba ɗaya hall ɗin sai ya ɗauki shiru sanda ta yi bismillah. Zazzaƙan muryarta ta karaɗe hall ɗin cikin kyakkyawan sauti da ƙira'a. Wanda tun da aka fara ba a yi mata gyara ba har ta dire. Kabarbarin mutane da yawa da ta burge suka dinga fitowa daga bakunan jama'a. Sanda aka gama musabakar suna tsaye a jikin motar Dr. Marwan wato Abi suna jiransa. Yi kiransu ya haɗa su da mahaifin Shahida da ita kanta Shahidar suka gaisa. Irin daɗin da Shahida ta ji ba ƙarami ba ne, ganin cewa akwai sanayya tsakanin mahaifinta da kuma nashi. Ko ma meye zai ɗan zo mata da sauƙi, ba kamar a ce babu komai tsakaninsu ba. Kwata-kwata bata nuna wani farin cikinta a fili ba, saboda kamun kai da kuma tsira da mutunci. Babu jimawa Shahida ta ziyarci gidan Dr. Marwan ɗin, nan da nan ta saba da mafi yawa na jama'ar gida. Ta yi amfani da hikima da kuma hankali da wayo, ta shiga jikin Anni da kuma Amma mahaifiyar Jafar sosai. A lokacin Jafar tuni sun koma hutunsu. Bata wani damu ba, don ta san tana da target a kansa komai daɗewa. Baka isa ka ce son Jafar take yi ba, don ko zancensa bata taɓa yi ba bare ka kawo hakan a cikin ranka. Sai dai a hikimance ta gama karantar ɗabi'unsa daga hirarrakin da ke bakin ‘yan uwansa. Da kuma yawan ambatansa da Anni ke yi, ta gama gane abin da yake so da wanda baya so. Ta haddace su tsaf bisa kanta. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki Sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.